Yadda idan mace tana da ilimi ta karantar da mata. An fahimci abu? Yanzu idan kana da yarinya tana da ilimi sai ka cusa mata karatu, to halal ne ta iya karantar da mata, ai yasu yasu ne. Amma tun daga Bakara zuwa Nasi ba inda Allah ya wani shirjejen ƙato da zabge ke jela, kuma duk inda makarantar suke za a ganta a lungu. Mun samu nasarar kafa wannan makaranta don mu ci gaba, don mu samu nasarar ci gaba. Shirga shirga wata nonon ya kai kaina. Amma ya ta sa'alu kaga zulumi mai mata amma ya ta.
Allahu akbar.
Ka kinta uwarka ido. Wa kila ya fi mijin jela. Zancen banza, duk duniya akwai wanda baya son mace. Ai kar ka yadda ku haɗa kai da mace ba uwarka ba, ko ƴarka ce ta yi yadda madama, to ko kan ce zafi sai da gyaran murya. Kar ka rasa uwa ka rasa yar, kai ka tobara. In dai mace ba uwarka ba ce, to kar ka yadda ku je bi. Ehe, yadda baka ga ko a motar haya mace ta matsa mutum ba sai ya shiru. Amma idan ƙato ne ba zai shi ya dinga faɗa da Allah dan maza. Mala, ai ba wanda baya son mace duk duniya. Za ku iya cinye abincin 5,000? Eh? Jela sai ta ci maraki haka. In ta sa rahin mutunci daga nan sai ta kai ka guru. To ashe kaga duk mutumin da yake da hankali a duniya, yake da natsuwa a musulunci, wanda ku je gona da matarsa, kar ka mutu. Eh? Eh, to ka iya mutuwa amma kar ka je lahira. Na? Baba inda baba a lahira. Wani da an yi ruwan shuka zai kalli matarsa da ita za su tafi. To a bisa larura mata aure an yadda ta fita biyar. Fita ta farko ya halatta idan ana gobara ta fito daga gidan mijin, ya halatta idan ana yaƙi ta fito ta bi 'yan gudun hijira, ya halatta in ba ta da lafiya a fito da ita a kai ta asibiti neman magani, sannan ya halatta in ta mata a yi mata wanka a fito da ita a kai ta kabari. Ya halatta idan ka yi sabon gida ku fito daga tsohon gidan ku tare a sabon, inji annabi. Aya mata ta sakatariya ce, tana salari ina salari, mu haɗa mu rufa wa juna asiri kan kiyama ka da ku. Sannan annabi ya ce alƙiyama ba za ta tsaya ba sai ka ga algush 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 yayya. Me ake nufi da algush? Inna lillahi.
Wa inna ilaihi raji'un.
A warware.
Eh.
Daga Legas za a kawo manja arewa, amma mutanenmu ne suka gano a dama koko duro ɗaya. Allah ya tsinewa mai ƙarya, koko duro ɗaya, manja duro ɗaya. Idan aka ɗauki manja aka haɗa da koko, aka samu dogon itace aka juya, wallahi tallahi sai ka shekara 10 kana sana'an manja baka gano ba mai kyau ba. Koko ya haɗu da manja, ai duk take daidai. An yi hayinci, shari'a ba sai lahira ba. Mai bulo sai ya sa a ƙona taya, garin taya sai a kai gidan bula. In aka haɗa simintin za a buga bula, sai a ɗebo garin taya sai a kwafa a kan mai, sai a hautsina. In an buga bulan ya zai koma bugigirin, sai ka rantse da Allah tsagorin siminti hidi nan ka garin taya ne. Ai kaga dole a haƙura a tafi wuta. Malam, kana ganin hatta mai rake in yi yanke raken sai ya jike raken a tebur, in ka zo ka rasa kanka rasa gindi, shi ma a dole ya tafi wuta. Wani in zai kawo akuya kasuwa da daddare zai sa ya dan wake, ruwan dan waken shi za a riƙa ba akuya. Ta moɗa ta moɗa ta yi bulbul. Malam, da Allah akuya da ruwan dan wake a sai sha. Idan ta sha ta yi bulbul, idan aka kai ta kada duk uban da ya saya ya sai ruwan mai ruwan dan wake. Sannan annabi ya ce alkiyama ba za ta tsaya ba addinin musulunci sai ya kasu kashi 73, in ji annabi. To ku lura, wallahi in dai za ka biyo malaman nan sa baka ilimin da ya wace ƙwaƙwalwa ka, sai sun halakar da kai. In mutum ya fito da wani littafi kaga ba kawaidi ba ne, ba ahlari ba ne, ba na gyaran sallah ba ne, ka raba da shi. Na rantse da girman Allah, in baka kiyaye da malaman mu na zaure ba sai an ce kai juma'a ma ƙarfe 9.
Saboda sun mai da musulunci siyasa, duk wanda ya ga kasuwa ba ciniki sai ya ware dan masallaci ya kafa dan gemu, ya ware matasa a hadda masifa. Duk wannan bala'in da ƙasar nan ta shiga, wallahi wannan ƙungiyoyin addini ne. Dan mitsitsin gari juma'a uku. Yar unguwa karama jam'i bakwai, kowane munafiki sai ya shimfiɗa tabarma da yar da duma, shi ma liman. Wani ya ware ya ce shaziliya, wani kwantiya, wani jindin lashi, wani Allah bamu, wani tsaf, wani katakara, wani ɗaiba, wani haiba, wani tatsine, wani ƙadiyana, wani ƙalakato, wani sallar tsaf, wani Allah bamu, wani salatin barewa, wani kashamandiya, wani hallutiya, wani shi'a, wani masulan baraza, wani izalar Saddam, wani izalar Bush, wani ta ɗan gungu, wani ta Jafar, wani ta Bello Yabo, wani ta Albanin Kaduna, wani ta Albanin Zaria, wani ta Gero, wani Kanda Harijiyar Lemo, wani Fakin Santidin Murtala, wani Sasan Gidan Mai Raƙumi, wani Sabari Mun Kebe, wani Kabiru Gombe, wani Samba daga cikin wani Isa Pantami. Kowa in ba abunsa kake ba mashiriki ne kai. Mazauna lafiya a ina? Ba su suke bin gindin masu kuɗi ba. Ai alhaji, duk wanda ya gina masallaci za a yi mai gida aljanna. Wallahi tallahi duk ɗan arewa in dai ba munafiki ba ne, ya san ba mu da matsalar masallaci. Sai dai in munafiki ne kai. Amma ka sai buhun shinkafa miliyan 1, buhun dawa miliyan 1, buhun gero miliyan 1, buhun siga miliyan 1. Ka sai buhun tsamiya, azumi ya doso. Ka zo ka duba talakawa kuti yomin, yanzu wani anan kuti yomin, ai ka san kuti yomin ko? Sai ya fito zai samu na yau. Ruwan rana rahama ne a gun wani masifa ne, sai ya kasa zai ci tuwo. Duk inda ya ga hadiri kamar an jika biri, in an yi ruwan zai shiga masifa da rana. To irin wannan ka tare talaka magidanci wanda yake da iyali, a bashi buhun dawa ɗaya, buhun gero ɗaya, buhun shinkafa ɗaya, buhun masara ɗaya, a bashi rabin buhun tsamiya, rabin buhun suga, a bashi 40,000 ya riƙa cefane. Kai ai ka gina mai sallah da shi da iyalinsa. Wallahi ya faka gina masallacin miliyan 100. Wallahi, wallahi. Ehe, ko sa kai Allahu Akbar sai ka tuna tuwo. Ni ne na tada sallah haka Allahu Akbar. Inna lillahi. Sai ka tuna giteri, za ka iya sallar? Daga tsayen za ka ce assalamu alaikum. Ka ci tuwon ka yi ƙit, sannan kai sallah a natsaye. Daga nan har Madina haka karatun yake, wanda bai daba ma ubansa. Ba a man tambaya, sai dai ka ce inna lillahi in ba ka gane ba. Ko ga malamai a gidan mai kuɗi, ya ranka ya daɗe, ita aljanna ana sayanta da kuɗi. Ƙaruna mugun tayyiye ba a sayar mai ba. Ko ga malama sun kima rawani, kowa da leda a jihu wajen addu'a uku saboda zaba waina, a hange shi a tashi wajen mutum 10. Ya zauna ita hauka, kul huwallahu kafa uku, kan ai ɗaya, Fatiha da Allah nashara, kan ka hadiya wa ce Allah nashara bakwai. Ai ran haka na faɗa wani malami ya shigo, yaro in ka kwana Allah ya tsina. Na ce wallahi na kwan. Wallahi, wallahi na kwan baba. Allah yaro, na ce kware. Da safe yadda na cifin kasuwa gaba ka. Wallahi sai mun ido hudun kai din banza ka ce ba zan kudura tana hannunka ne. Irada a hannunka take, ala gafata malam ka ce ba zan kwan ba, kai kake kashewa, kai ke rayawa. Ko ga malamai a gidan mai kuɗi, a ranka ya daɗe, ka masalar duniya, ka masalar lahira, ita aljanna ta mai rabo ce, duk wanda zai kwanta bacci idan ya yi lafula raka'a biyu, ranar alkiyama ka faɗa da ka faɗa da annabi za su aljanna. Lafula raka'a biyu ya kujera. Sayyidina Aliyu biyo ku a baya, su Umar, su Mu'awiya, su Lawi, su Aisha, kai kayi lafula raka'a haka.
Allahu Akbar.
Lafula. Ai ko Qur'ani ka rubuta ba za ka raba annabi ba. Allah ya saka kai din banza ku jera kai da annabi. To me muke wa Allah za mu jera da annabi? Kai dai ba mu samu rahama ba. A tsayi da kai a lahira a baka labarin Sayyidina Ali, da kanka za ka tafi wuta. A tsayi da kai a lahira a baka labarin Sayyidina Umar. A ce ga da kan ina ni tsinan ne. To me muke wa Allah? Shi yasa aka ce duk talaka Kar ku je ku tafi wuta. Malam, kar ku shiga wuta. Eh? To me ya kai ka? Ai, ina zuwa. In ka ga talaka a wata kai ka kai kanka. Tun daga Bakara zuwa Nasi ba inda Allah ya ce zan hallakar da gari saboda talaka. Sai dan na kabira mujrimiha, na kabira. Mu malaman laya ne, malaman garin magani. Ka je ka samu kasurgumin malami. In ka kai masa wa'azin zai ce haka abin yake. Mu a haka sai ka ji kamar soko nake. Eh, ka ji dan soka soka, dan sha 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 dan. Amma in ka je gun babban malami da wa'azina sai ka ji ya ce kai wannan karatu ne. Wallahi yanzu ka kalle maka ma an ji gaburi. To me kai kicin din wani ya fi kadaraka. Malam talaka ya shiga wata bai asara ba, 40,000 za a tasa sai an shiga ɗaka. A yi ta shawara akan 15,000, Allah ya raba mu da fatar. Malam sai ka gama noman rani da na damana bikin yarinya ya cinye amfanin. Ka ƙara firgita kuma sai abin da Allah ya. Yanzu ka kalle mu nan duk uban da ka taba kowa zulluminsa yana kan harkar gida. To ashe kaga shi yasa aka ce talaka iba Allah. Inda wani mai kuɗin yake kashi ya fi inda kake kwana. Wani mai kuɗi a Kaduna ya ce Allah gafata malam don Allah mu je a yi man addu'a ni masoyi ne. Na'am. Wallahi malam da muka faɗa gidan la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Malam kar ku shiga wuta. Kai, Allah ya raba mu da talauci wallahi malam. Ban ɗaki ne a gidan amma har da AC. Kana kashi AC tana hura ka. Kashin ma an ka gama alƙur'an ba da hannunka za ka wanke ba, Allah ya tsinewa mai ƙarya. Wata na'ura za ka danna wani abu ya fito su yana watsa ruwa yana wanke mata kashi. Amma ni ban yarda da abun ba. A kai daɓa nai. Abin da na ga ƙasan abin ƙarfe ne sosan ya faɗi ya farke ma. To talaka iba Allah, ka bi uwarka ka bi ubanka yanzu ka kalle mu. Duk wanda ya ga kasuwa ba ta nake sai ya zagi Buhari. Duk ba haka munafukai suke ba tsinannu. Naka ba sai naka ba har yanzu akwai duk munaficin inyamuri ina son mai malafa. Dan arewa in kaga dan arewa yana son dan arewa sun haura lakwaje su biyu sun doshi hau duk sai su zo juna amma da ka hauro kun kuma kai wannan duk ya mu ya mu ne. Dankali wannan sai a ƙara mai kuɗi a ce dala ta ƙaru ina dala ina dankali dan mijin uwarka. Allah ya ƙara wa Buhari lafiya.
Amin.
Eh ya haka na faɗa na wani ƙato ya shigo kuma ka san ni inda na gama da su ni ɗan ƙasan ne. Girin wa girin. Najeriya. A Najeriya. Ai ko a lahira na tashi da fari da kore na san na yi alheri. Najeriya. Duk duniya ba ni da ƙasa wadda ta kai Najeriya. Najeriya ta fi Indiya a gona. Indiya banza. Najeriya ta fi China. China banza. Najeriya ta fi Ingila. Ingila banza ba ta kai Yawa ba.
Gaskiya ne.
Dan uban Ingila. Na iya Dawakin Kudu ta fi Manchester. Dan ubanka. Har ka zo na shege a rediyo ai na je Uganda kaza kaza ai suna da ruwa suna Ugandan uwarka ta kai dan bata ne dan ubanta. Allah ya ƙara wa Najeriya daraja.
Amin.
Duk duniya ba mu da ƙasar da muke alfahari irin ƙasar mu munafukai. Uban da ya haifi ubana kakan ubansa wan ubansa kanin ubana babansa kakan ubana wansa kaninsa wanda ya haifi ubansa to baban ubansa ma jikansa wansa kanin uban kakana wanda ya haifi ubansa baban ubansa ma wansa kaninsa jikansa baban kakan ubansa wanda ya haifi ubansa wansa kanin ubansa ma baban ubansa jikan kanin uban kakana wansa kanin babansa wanda ya haifi ubansa to kaninsa ma dan Najeriya ne. Balle wani shege da ai ka ai Najeriya ana yan wuya in ji uwarka daɗi ne yi mana yawa dan mutum uwarka. Ka je nan Nijar ya ka aiko da lamba wayarka a kira ka dan mutum uwarka. Duk wanda ya sake ji daɗi kuma in Allah ya yarda bi izinin lahi ta'ala albarkacin Annabi Muhammadu Ba wai zai zama ba Buhari ya zama alheri ga 'yan Najeriya in Allah ya yarda.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dan ko wannan da babban gwamnonin dama guguwa Buhari suka bi. To duk da aka doka ganga siyasa a tenuwa ta gaba an daina sak. Kowa tashi ta ƙwace ya madafi sama. Ehe, duk ran da aka doka ganga siyasa, duk wannan gwamnonin da 'yan majalisu da sanatocin nan, wallahi malam sai ko a doron uwarka ka tsaya, wallahi sai mun kifar da kai a sama. Dan me? Ciwon ido sai kuma ni tsiyar ko ma fiye kake, ni ba wani nama zan ba. Wallahi ko yanka na kai ba zan ci kalan gaba. To ai ba sa son gaskiya, naka ba sai naka ba. Malam, ba ma ƙauna juna, kullum tsine wa Buhari muke. Duk wanda ya gadar ya zo ya Buharin nan kaza kaza. Na rantse da girman Qur'ani ko shi kai. Sanda ake cin ubanka kake gasuwa, yunwan ma baka ji. Duk duniya akwai abin da ya fa zaman lafiya? Duk ba Kano da in ya fata sai ya bugo waya zai shigo. Ya ma shigo garin ko matsaya a keta, kar ka shiga birnin ka ci uwarka. Malam, ka gaba Kano yanzu zai yawo, dan uwanka ka baka kyamarsa ba, alhamdulillah ba. Maimakon mu taya shi da addu'a, mai ta zabga addu'a Allah ya dafa mara, mun ta sahi da tsinuwa, kowane tsinan ne. Kaya an zuba mai kuɗi, dankali wannan, allo wannan, an ƙara mai kuɗi, ya ce wai dala ta ya allo. Saboda tsaban munafukai ne mu. Kuma ni inda duniya take burge ni. Kai! Malam, da ba za a mutu ba, da ba za a je lahira ba, da ba hisabi a lahira, to da wasu sun rako wasu. Malam, kana jin mutum ɗaya Buhari ya sa aka kamo da arzikin Najeriya. Wallahi tallahi kuɗin da isa ce. Kai, malam, duniya mugun waje. Kuɗin da isa ta shi kaɗai, wallahi malam, ya kusan bajet ɗin shekara 18 na ƙasa. Bajet ɗin shekara 18 na ƙasar mutum ɗaya ya sace. Bajet, to nawa ne muke bajet ɗin? Bai fi tiriliyan 3 ba. An yi yawa a bajet a yi tiriliyan 4. To mutum ɗaya ya sace bajet na kusan shekara 18. Wanda ka duba ƙin Allah irin na Bature, caye shi ya yadda akwai Allah amma a Najeriya yake. Mutum ɗaya ya kwashe bajet ɗin shekara 18 ƙasa kuma su riƙa bacci. A nan Ethiopia aka yi ƙarin kuɗin burodi, zanga-zanga kwana 9 zanga-zanga akan ƙarin kuɗin burodi. Amma mu sada da gata ya mana yawa, mutum ɗaya ya sace bajet ɗin shekara 18 kuma mun tafi gujin-gujin kasuwa. To ni inda duniya take burge ni, sai ka tara, ka tara, sai Allah ya ɗora ma masifa, ai ta magani, a danna ka a mota a tafi asibiti, ana kai ka likita sai ya auna ka, ga ka da tsoron mutuwa. Kai, kai mai kuɗi, ai ba a masa hirar mutuwa. Ka je gidan mai kuɗi ka dinga wallahi daga jana'ida maki ta zai kai kai. Za ka fita daga falon nan. Wallahi da an kai ka likita sai ya firgita ka, ga ka da tsoron mutuwa. Ce kai kai kai, inna lillahi, Alhaji ka gama da matsala. It's way. Wasu it's way. Ce za ka warware, sai dai kuma dole maganin da za ɗora ka a kai, dole ka kiyaye da abu uku. Na farko, inna lillahi, kada ka dinga cin kaza. Nawa? Banda zaki. Nawa? Banda maiƙo, sannan duk abu mai sanyi kar ka sha. A kaga ya ƙara saka. To ba na abin haushin yake ba, in ya so ya wulaƙanta ka, sa zai a samu zogale. Ya fi ka a gidan uwarka zogale ya fi kaza. Har Kaduna shege a rediyo ya zai faɗa falalar zogale. Ba abin da zogale yake banda maganin yunwa, shi ma sai ya ji kuli. Wallahi a haka zogale ba daɗi sai an sa kuli. To talaka ibi Allah, ka bi uwarka, ka bi ubanka. Sannan annabi ya ce alkiyama ba za ta tsaya ba sai ka ga an mai da alƙur'ani tubalin toka. In ka ga an nemi ƙur'ani, masifa aka gani. Duk inda ka ji ana inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, to an ga masifa. Amma duk uban da ya shafa ya ji nan miliyan 1, nan 500,000, nan ga yar 9,000 ta sayan kati, to su ne tsinannu. Da za ka leƙa masallaci ka ce ku daure ku riƙa saukar Ƙur'ani, ta za su kai Ba a mana karatu a nan. Amma da an ga masifa sai a nemi almajirai a ce a yi addu'a Allah ya kawo da masifa. Shine za a mai da Qur'ani tubalin toka. A ƙarshe ma sai ka ga shirgejen ƙato ba shi da allo. Ka san kwa ka miƙe haka a lahira, inna lillahi. Duk yaro ya tsuguna saboda darajar Annabi Muhammadu. Ka miƙe a lahira haka, ba ka da allo gidanka, ba ƙur'ani, ba ka da tilawa ko ta sumuni, kuma duk gidanka ba mai iya kai sabbi, kuma ka miƙe a haka. Allah ma ya ce to a haka ka zo? Malam, yanzu ba ka da allo gidanka, ba ƙur'ani, ba ka da tilawa ko ta sumuni. Malam, yanzu duk gidanka ba mai iya kai sabbi. To tafi aljanna. Tunda ba ka da allo gidanka, ba ƙur'ani, ba ka da tilawa ko ta sumuni, kuma duk gidanka ba mai iya kai sabbi, tafi aljanna. Ya. Da ka miƙe ma za ka ce Allah ina wuta. Sannan Annabi ya ce alƙiyama ba za ta tsaya ba sai ka ga masu kuɗi sun haukace, amma ba za mu gane haukan ba. Ka san dalili? Ba sa duka. Wallahi tallahi billahi lazi akasarin masu kuɗin mu duk mahaukata ne, amma abin da yasa ba kwa gane haukan ba sa duka. Umar Kyara Jitau Madamuwa ɗan jarida ne. Ya ce malam da Allah muna so kai mana fashin baki akan ya za a mai kuɗi ya haukace. Na ce eh, ba za ka gane haukan ba saboda baya duka. Shi ko mahaukaci wanda baya duka, malam zuciyar ku ta mutu. Wai ɗan kadangare talau talau in riƙa yawo a cikin mutane, wai a rasa wanda zai ɗauke shi haka ya ɗan fitar da shi saboda tsabin mutuwar zuciya. Kada Allah zauna. Ɗan jini ne fa ɗan tani ne haka bai fi ka ɗan ɗauke ba haka duk kun firgita. Kar ku kashe shi da Allah. To ka gani ba shi kenan ba. A rasa wanda zai ɗan ɗauki ɗan kadangare haka ɗan jini ne saboda mutuwar zuciya, wani ƙato yana neman hanya. Mala haka a mai gatari alaga kadangare wargaza jama'a. Inna to ai dama Allah zai sa mana tsoro. Tsoro a ranmu. Inna lillahi. Duk yaro ya tsuguna saboda darajar Annabi Muhammadu. Allah ya ƙara mana san manzon Allah. Ba ku ce komai ba. To abin da ya sa mahaukaci ba za ku gane sun haukace ba, ba sa duka. Mahaukaci wanda baya duka har abada ba zai warke ba. Ka san dalili? Dukan shine maganin. To ya shigo jama'a salo salo a bashi abinci ya shi, wa zai kai shi magani? Amma da zai wargaje mutum huɗu da kokara ya jeho yaro daga kanya. To ko a jama'a aka kwaba hula aka ce za a kai ɗan lita magani, to dole ka sako taimako. Kai na gare ya bar garin. Barka barka. Inna lillahi. To abin da ya sa masu kuɗin mu suka haukace, don Allah zan muku ɗan misali. Malam, yanzu mutum ne sai tara tiriliyan 100. Tiriliyan tiriliyan 100. To ka sai me? Me za ka saya? Tiriliyan tiriliyan 100. To ka sai me? Me za ka saya? Ai ina ga malam ka san tiriliyan ko? To ai yanzu wani ko tambayar sa kai ka ce gangan mai jarka nawa kenan, shi dai ya ji ana gangan mai. Ganga kaza. To in baka san abin da ake nufi da tiriliyan 1 ba, bari ma dan misali. Nan jihar Kano local government nawa muke da shi? 44. Haka ne? To a siyo shinkafa tiriliyan guda a zube ta a jihar Kano local government 44. Mu daina dambu, mu daina dan wake, mu daina koko, mu daina dan malula, a daina fati-fati, a daina cin gurasa. Shinkafan nan mu tasa ta a gaba, muna cin ta ta tiriliyan. In mun cinye ta a shekara 10, Allah kada ya kai ni gida lafiya yanzu.
Wallahi tallahi shinkafa tiriliyan guda in mun cinye ta a shekara 10, Allah ya tsine min albarka, Allah kada ya karɓi sallata. Malam, ka ji kuɗi fa ana ba sai albarka ba kaɗan ne. Ko tsine ma akai aka baka tiriliyan, ko casa kake alƙur'an sai ka shekara 10. Na rantsi da girman Qur'ani ido 60. Kowace iriya. Tiriliyan? Miliyan 1000 shine biliyan 1, biliyan 10,000 so 1000 shine tiriliyan. To tun Najeriya mu miliyan 170 ne. Da wanda yake zaɓe da wanda baya zaɓe kenan ka ga ba mu kai yawan ma'aikatan zaɓen China ba. Tunda a China kwanan nan aka yi zaɓe, ma'aikatan zaɓen kawai su miliyan 240 ne, mu kuma duk ƙasar mu miliyan 170 ne. To ka ɗauko tiriliyan 1 ka raba mutum miliyan 170 a tiriliyan, kaga kowa zai samu miliyan 16 da dubu biyu da naira 90 90 duk ɗan Najeriya.
Masu ya ɓaci.
Mata mata ba abin da ake ba mu kyauta banda polio. Ita ce kyauta. Ta ne fa taki ya fi polio aka kai na har Abuja, taki bai fi polio ba dan mijin uwar. Rabin kwanan dawa da kuɗewa naira 30 ta fi polio.
Barka.
To kwana nawa ma ya kai? Wallahi tallahi na rantse da girman Qur'ani ido 60. Da ba za a mutu kuma mu inda muka yi wa Allah godiya, malam sai ta Allah. Shekara ta 16 ina wa'azi, kuma ni inda ne wa Allah godiya zuciya ta bata mutu ba. Har yanzu ko mai girma Buhari mu muka taimaka mai ba shi ya taimaka mana ba. A yi kwanaki wani ɗan Kaduna ya fara kuri na shiga rediyo, na ce duk wanda ya taɓa ban wani taimako akan Buhari in bai zo ya tona man asiri ba na ɗauki sabis na sa a wani gun.
Allahu akbar.
Domin ya siya a duka na sa. Malam ba dole a yi wa'azi ba, malamai sun ji faɗa gaskiya sai dai ka ji su a gindin gwamna. Duk jegen jahili ko da adda ka rasa shi ba zai iya talawa izu 10 ba, ku dinga ce mai kadimin islam. Saboda ɗaya gatare ne ku duk jegen jahili wanda ko da adda ka rasa shi in ya iya tilawa izu 10 Allah ya tsine min albarka kuma ku dinga ai kadimin islam. In na ta yi kataran. A zuciyarka in ka ji baka so na sai ka daɗe baka samu kuɗi ba. Dan asuna ne. Zalla! Eh to ai annabi ya ce in za ka yi wa'azi ka riƙa wa'azi da hikima. Kar ka ɓata rai kana wa'azi a uzu billahi ba za a tashi lafiya ba ina ɗan sanda to me yawa. Amma inda wa'azin da hikima ba ma'aikacin masu ya karɓa ko yanzu ran nan majiya Allah ya ƙara mai lafiya kakaki da kansa ifashin ya ce a jikan mala jikan mala ga ta annaba a rabke mu a rabke mu mala a gaya mana gaskiya. To ai kaga yayi Mai girma makaman Kano hakimin mutum wallahi in naje da kansa zai ce ah jikan mala jikan a rabke mu mala a faɗi gaskiya ya haka iban ta annabi.
gaskiya ne.
To shi yasa aka ce kai wa'azi da hikima. Kar ka ɓata dai kana wa'azi a uzu billahi ba za a tashi lafiya ba, amma gaskiya idan ta zo kan uban kowa ka faɗa. Shi ko abin da yasa aka ce talaka iba Allah saboda kar ka je ka tafi wuta. To me ka ci kicin ɗin wani ya baka taraka. San 100,000 za a sai da arewa sai an taho kasuwa mutum huɗu da dangin uwa da na uba an biyo 100,000. Ihuwa ya sa za a kai. Garin kuma a yi ta uku an tafi da 100 kasuwa a tsugunna a nan a tsugunna a nan an kai 100 kasuwa. Balle ka sai da maraƙi ka sai bajet. Wai! A teburin mai shayi za ka ji ana tsurku, ka san tun mai shayi kawai shine shugaban yan tsurku. Ka harari ubanka wanda ya mata akan hanya saboda yunwa. Ka wuce da sabon bajet. A teburin za ka ji ana na taɓa ka da alheri. Ka ji mai shayi maraƙin ya kai. Nan za a wuni ana rashin mutunci. Kuma abin da ya sa ake so almajiri ya riƙa sana'a saboda gudun wulakanci. Duk malaman nan ba uban da yake da shago a Kwari, ba mai shago a kasuwar Kurmi, duk a gindin gwamnatin suke ci.
Ya za su faɗi gaskiya in ba shi ya ci, in ba shi ya ci dole ido a yarda ba ka ga mai wa'azin nan na gidan sarki da azumi kan wallahi malam mai martaba Allah ya ji kan rai yana wa'azin sai ya manta ya ce ba sarki sai Allah. Wani dogare sa yake hatara hatara da sarki mahallici ne babu abu qur'ani a hankali. Da wai dogari ne zai dinga gyara malami karatu kwaɗayi ne. To shi yasa aka ce malami ya sana'a. Duk annabawan Allah ba shi ma zaune. Wanda ya fara wanzanci a duniya annabi Shisu, tawa annabi Hudu, fatauci sana'a ce ta manzon Allah, kafinta annabi Nuhu, kira annabi Dawud, Baban annabi Sulemana, awo annabi Yusufa, kiwo annabi Musa.
Da.
A babar da'i ka gaushi sahaban annabi ne, saboda tsaba tsufa da ƙyar ike tafiya, amma ɗan koli ne. Koli. Wata rama yana gida aka ce a batar da'i an yi gobara duk kasuwa ta ƙone. Ya ce ban da rumfata, rumfata tana nan. Aka ce a ka yi da baka je ka gano gobara ba? Ya ce ba. Ya ce a in dai rumfata ta ƙone na daina sallah.
Na'am.
Ni rumfata ta ƙone ai ko na dai ku biyo ni ba ko za ku sai zari. Sai ka ce to maje ma ga abin da za ka kasa. Wallahi da aka biyo shi sai ga duk kasuwa ta ƙone. Amma shi rumfarsa ba wai ta cuta ba, ba ɗan ƙari da ake a gaban rumfa a sa ƴar turka, to ƙarin da turka ma ba su cuta ba.
Na'am.
Saboda tsare haƙƙin Allah. Sayyidina Abubakar Sadiku sahabi ne na Annabi Muhammadu. Da za a ɗauki imaninsa Allah ya saka a ɗora a kan sikeli, a ɗauki imanin mutanen duk duniya a ɗora a kan sikelin, imanin sayyidina Abubakar Sadiku sai ya rinjaye imanin mutanen duk duniya. Amma tallar dabino yi.
Na'am.
Dabino bai zauna ma ai ma su albarkacin makaranta, ai gwamna ya yi tafiya, wa ya tambaye ka? In yana nan wata uwar zai mana alaga ai gwamna ya yi tafiya, to wa ya tambaye ka? Ba neman sa muke ba. Alaga bata mala wata ran ya labto dabinan za shi kasuwa, sai ya gaba da wani Bayahudi ya ce Abubakar ina za ka? Ya ce wallahi za mu tafi tallar dabino. Ya ce to ka je ƙasa kaza, duk duniya ba inda ake cinikin dabino yamama irin ƙasar. Ashe mugunta yamar. Ashe duk duniya ba inda dabino iya, duk ƙasar dabino ce. Allah ya raba mu da mugu.
Amin.
Malam mugaye sun daɗe. Saboda Annabi Muhammadu, Allah ya ji kan mahaifa baba, Allah ya ƙara arziki, Allah ya sa.